قال المصنف رحمه الله تعالى: أبو طالب إذا سئل عن اسمه قال عبد مناف، وإذا انتسب افتخر بالآباء، وإذا ذكرت الأموال عد الإبل. وسلمان إذا سئل عن اسمه قال عبد الله، وعن نسبه قال ابن الإسلام، وعن ماله قال الفقر، وعن حانوته قال المسجد، وعن كسبه قال الصبر، وعن لباسه قال التقوى والتواضع، وعن وساده قال السهر، وعن فخره قال سلمان منا، وعن قصده قال يريدون وجهه، وعن سيره قال إلى الجنة، وعن دليله إلى في الطريق قال إمام الخلق وهادي الأئمة. إذا نحن أدلجنا وأنت إمامنا كفى بالمطايا طيب ذكراك هاديا، وإن نحن أضللنا الطريق ولم نجد دليلا كفانا نور وجهك هاديا. الذنوب جراحات ورب جرح وقع في مقتل، لو خرج عقلك من سلطان هواك عادت الدولة له. دخلت دار الهوى فقامرت بعمرك. إذا عرضت نظرة لا تحل فاعلم أنها مسعر حرب، فاستتر منها بحجاب قل للمؤمنين، فقد سلمت من الأثر وكفى الله المؤمنين القتال. بحر الهوى إذا مد أغرق، وأخوف المنافذ على السابح فتح البصر في الماء. ما أحد أكرم من مفرد في قبره أعماله تؤنسه، منعما في القبر في روضة ليس كعبد قبره محبسه. على قدر فضل المرء تأتي خطوبه، ويعرف عند الصبر فيما يصيبه. ومن قل فيما يتقيه اصطباؤه فقد قل مما يرتجيه نصيبه. كم قطع زرع قبل التمام فما ظن الزرع مستحصد. اشتر نفسك فالسوق قائمة والثمن موجود. لا بد من سنة الغفلة ورقاد الهوى، ولكن كن خفيف النوم فحراس البلد يصيحون دنا الصباح.
Ya isa.
نور العقل يضيء في ليلي الهوى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, babban masallacin Juma'a da ke nan cikin Jami'ar Bayero ta Kano, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis. A yau muna 26 ga watan Jumada Thani, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 16 a 17 ga watan 12 miladiya ta 2025, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Alfawa'id, wallafar al'imam al'allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn al-Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 73 a cikin wannan littafi. Malam ya ce Abu Talib idza su'ila an ismihi qala Abdul Manaf, wa idza intasaba iftakhara bil aba, wa idza dhukirat al amwal adda al ibil. Wa Salman idza su'ila an ismihi qala Abdullah, wa an nasabihi qala ibn al Islam, wa an malihi qala al faqr, wa an hanutihi qala al masjid, wa an kasbihi qala as sabr. Wannan dajiya ce da ta'liqi Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah zai yi akan kissar Salman al-Farisi wacce ta gabata a cikin mako biyu da suka wuce, wanda mun ji yadda ya bar addininsa, ya baro ƙasarsa, ya baro iyayensa da danginsa, ya shiga duniya yana ta fafutukar neman gaskiya, har Allah subhanahu wata'ala ya kawo shi garin Madina, har kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi masa gaman katar, ya haɗu da biyan buƙatarsa lokacin da ya haɗu da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, Ya samu tabbatar da alamomin da suke tabbatar masa da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine annabin ƙarshe wanda Allah subhanahu wataala ya zaɓa ya aiko duniya. Nan da nan ya karɓi addinin musulunci, ya zama ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ɗaya daga cikin waɗanda tarihi ya kiyaye sunansu har zuwa yanzu ake ambatansu ana musu kyakkyawar addu'a saboda irin gudunmawa da suka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da addinin musulunci da al'ummar musulmi. Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe shi duk da nisan guri da yake, yana can ƙasar Farisa, amma Ubangiji subhanahu wata'ala da yake ya rubuta masa shiriya, haka ya gargaɗo shi har ya kawo shi garin Madina tun kafin bayyanar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma tun kafin ya yi hijira zuwa Madina. Ya zo ya zauni Madina cikin wani yanayi na bauta, na wahala, na ƙasƙanci, ba don komai ba don ya cimma buƙatarsa. Ubangiji ya yi masa wannan tanadin, ya kuma ba shi wannan juriyar da haƙurin don ya samu wannan gagarumin ni'ima da babu irinta. A yayin da kuma ga wasu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wasu ma 'yan gidansu ne, wasu ma suna dangantaka da shi, amma da Allah subhanahu wata'ala bai yi niyyar su shirya ba, bai so su da wannan ni'imar ba, su ba su same ta ba. Wasu ma daga cikinsu bayan kusanci da suke da shi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, suna da cewa da suka taimaka masa, suka ba shi kariya kamar Abu Talib. Amma duk da haka, da yake Allah subhanahu wata'ala yana so ya nuna wa duniya, ya nuna wa bayansa cewa shari'a a hannunsa take, yana ba da ita ga wanda yake so ya ga dama, ba ga wanda wani yake so ya bashi ba, ko kai kake so a bashi. Shi ne ya zanto Abu Talib bai samu wannan ba, amma ga Salmanul Farisi daga wata uwa duniya, Allah subhanahu wataala ya kawo shi, ya tsunduba shi cikin wannan ni'ima. Shi ne ce Abu Talib idza su'ila an ismihi qala Abdul Manaf. Abu Talib in an tambaye shi sunansa sai ya ce Abdul Manaf. Manaf sunan gunki ne, gunki ne da Larabawa suke bauta wa Qurayshawa, don haka sukan haifi 'ya'ya su jingina su da sunan bauta zuwa ga wannan gunki, kamar yadda muke cewa Abdullahi, Abdulrahman, Abdulrahim, Abdulaziz, Abdulhakim, waɗanda duka waɗannan sunayen Allah ne da sifofinsa, muke jingina 'ya'yanmu zuwa gare su da sunan bauta ga wannan, ga mai waɗannan sunaye shine Allah. To haka su ma sukan jingina 'ya'yansu zuwa ga gumakansu wanda suke bautawa. Manaf yana daga cikin gumakan da suke bautawa. Saboda haka in sun haifi 'ya'ya sukan sa musu irin waɗannan sunaye: Abdul Manaf, Abdul Uzza. Abdul Uzza sunan Abu Lahab kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da faffanni guda huɗu waɗanda duka suka riski musulunci, wanda musulunci ya zo ya same su da rai. Akwai Abu Talib, akwai Abu Lahab, akwai Al-Abbas, akwai Hamza. Biyu daga cikinsu sun musulunta, su ne Hamza da Al-Abbas. Biyu kuma sun mutu akan kafirci, su ne Abu Talib da Abu Lahab. Yana daga cikin abin mamaki yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara, kuma abin ya zo daidai da yadda ya tsara. Su biyun da ba su musulunta ba, da za ka sami sunayensu an danganta su da gumaka. Abu Talib sunansa Abdul Manaf, Manaf gunki ne. Abu Lahab sunansa Abdul Uzza, Al-Uzza sunan gunki ne. Sai zanto kuma dukkan su biyu ɗin nan ba wanda ya musulunta. Su kuma biyun waɗanda sunayensu ba a danganta su da wani abu na bauta ba, suna ne zalla na musulmi, sai zan su suka musulunta, Al-Abbas da Hamza. To haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake al'amarinsa cikin bayansa. Shi Talib babban ɗan shi Abu Talib ne, saka ake masa alkunya da shi, babban ɗansa ne. Akwai ‘'ya'yansa guda huɗu, akwai Talib, akwai Aqil, akwai Ja'far, akwai Ali. Talib ɗin shine babban su, sai mai bi masa shine Aqil, sai mai bi wa Aqilu shine Ja'far, sai Aliyu shine ƙaramin su. Tsakanin kowane ɗaya daga cikin su shekara 10.
Ja'far ya girmi Aliyu da shekara 10, Aqilu ya girmi Ja'far da shekara 10, hakanan Talib ya girmi Aqilu da shekara 10. Saboda ana masa alkunya da mafi da wanda yake babban ɗansa shine Talib. Abu Talib bai karɓi musulunci ba saboda yadda al'ada ta riga ta yi ƙarfi a zuciyarsa da kiyaye martabar iyayensa da suka mutu akan bautar gumaka, sai yake ganin ya sauya addini ya karɓi musulunci kamar ya ci zarafin, kamar ya ci mutuncin iyayensa ne, kamar ya wulaƙanta addinin iyayensa, zai jawo wa gidansu abin kunya a cikin ƙabilar Ƙuraishawa ko ƙabilun Larabawa. Za a riƙa ganinsa dattijo shine babba a gidan a lokacin, kuma gashi ya zo ya bi addinin wani matashi da ya taso a cikin gidan, ya kawo wani abin da ya saba wa iyaye da kakanni. To wannan ta sa ya ƙi yarda, amma kuma ya ba wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam duk wata kariya da ya kamata ya ba wa ɗan ɗan uwansa Abdullahi. Da shi da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam shaƙiƙai ne, dukkaninsu ‘ya'yan Abdul Muttalib ne, shi kuma Abdul Muttalib ɗan Abdul Manaf, shi kuma Abdul Manaf ɗan Hashim, wanda wannan gida na Banu Hashim ɗaya ne daga cikin gidajen Qurayshawa, kuma ɗaya daga cikin gidajen Qurayshawa wanda suke da daraja da ainihin mutunci a garin Makka. Saboda haka bayan mutuwar Abdul Muttalib, shi Abu Talib shine kamar babba a cikin wannan family, a cikin wannan gida dangi na Banu Hashim. Saboda haka shi ya riƙe wannan darajar tashi ta ba wa duka wannan 'yan family ɗin kariya. Kamar yadda aka sani, a bisa ɗabi'ar Larabawa da al'adarsu, kowa yana ƙoƙarin ya ba wa 'yan ƙabilarsa kariya, ba ruwansa da cewa abinda ɗan ƙabilar nasa ya zo da shi gaskiya da ko ba gaskiya ba ne, shi ne yake azzalimi ko shi aka zalunta. La yas'aluna akhahum hina yandubuhum ila alqitali ala ma qala burhana. Ba sa tambayar ɗan uwansu idan ya ce a fito, a fito yaƙi, me ya hujjarsa ta za a yi yaƙi da suwa ne, ba sa buƙatar su ji hujjarsa, tunda dai nasu ne ya ce a fito, kawai za su, kowa zai ɗauko makami a fito a yi, in an gama a zauna a tattauna me ya jawo yaƙin nan. Wani ya ce wa hal ana illa min ghaziyata in zawat zawaitu wa in tashud ghaziyatu arshudu. Ce shi ba wani bane face daga wannan kabila ta ghaziya, in sun shirya shi ma ya shirya, in sun ɓace shi ma ya ɓace tare da su. Saboda shi ba ruwansa da wace hanya suke bi, mai kyau ce ko mara kyau, dai inda duk kabilar ta fito nan zai tafi. To saboda haka suna da wannan hamiyya, hamiyatul jahiliya da Allah ya kira hamiyatul jahiliya, kishin kabilanci na jahiliya, da ba ruwanka da gaskiya ko rashin gaskiyar wani ɗan kabilar ka, kawai dai inda ɗan kabilar ka ne kawai kana goyon bayansa. Musulunci ya zo ya rusa wannan. Saboda haka Abu Talib a da wani lokacin kasancewarsa shine babba a cikin usra, sai zanto bai bar sauran Qurayshawa, sauran gidajen Qurayshawa da gidajen Larabawa a Makka ko a wajen Makka sun taba Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Duk sanda suka yunkuro da niyyar su cutar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, zai dakatar da su. Ana cewa wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina. Ce wallahi ne da za su yi gayya ba zan bar su su iso gare ka ba har lokacin da za a turbide ni a cikin ƙasa. To a daidai lokacin da yake ba wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kariya, yana jin a ransa cewa abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kira zuwa gare shi gaskiya ne, ba wai ya ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yarda cewa abinda Annabi yake kira zuwa gare shi gaskiya ne. ودعوتني وعرفت أنك صادق ولقد صدقت وكنت قبل مبينا وكنت قبل أمينا. Yake cewa wada'autani, kayi kira na zuwa ga addininka, wa araftu annaka sadiqun, na kuma gane cewa kana da gaskiya, wa laqad sadaqta wa kunta qablu amina, kuma ko a baya can kai mai gaskiya ne kuma amintacce ne. Ko a baya can kafin ma ka ce kai annabi ne, Allah ya aiko ka, mun san ka mai gaskiya, mun san ka mai amana. Wa aratta dinan, kuma ka zo da addini. Qad araftu bi annahu min khairi adyanil bariyati dina, wanda na san cewa duka addinai da ake da su cikin halitta babu wanda ya kai shi alkhairi. Laula almalamatu aw hadari masabbatan aw hadari subbatan la ra'aytani samhan bidhaka amina bidhaka mubina. Yake cewa ba dan gudun zargi ba, ko in yi abin kunya, ko in yi abin da za a yi Allah wadarai da ni, to da ka ganni cikin sauƙi na rungumi addininka. To wannan shi ya sa ya ƙi yarda ya bayyana musulunci, ya yarda shi ko musulunci in ba ka yi kalmar la ilaha illallah ba, dan ka ji cewa annabi gaskiya yake faɗa amma baka fito ka bayyana ba, to kana nan a kafiri. Ana buƙatar sai ka fito ka kalmar shahada ka yarda. Allah yana cewa game da Larabawa da yawa daga cikinsu, musamman shugabanninsu manya-manyan da suka san annabi gaskiya yake. Allah yana cewa na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaquluna walakin la yukadhibunaka walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Haƙiƙa mun sani cewa abinda suke faɗa maka, maganganun da suke faɗa maka ya Rasulullahi, yana ɓata maka rai, amma fa ba ƙaryata ka suke ba, in ji Allah. Ba suna ga ɗaukan ka maƙaryaci ba ne, kawai suna jayayya ne da gaskiya. Allah subhanahu wataala ya sifanta su da cewa ba sa ƙaryata annabi, wato ba sa jin annabi ƙarya yake, suna jin cewa mu gaskiya ne, amma kawai saboda dai kifaɗi sun dage akan abin da suke yi na ɓarna. To wannan la yukadzibunaka din cewa ba sa cewa annabi ƙarya yake yi ko sun yarda ba ƙarya yake ba, bai shigar da su musulunci ba. Kamar yadda bai shigar da Fir'auna yaƙinin da yake da shi da gaskiyar annabi Musa cikin musulunci ba, duk da ya yarda da cewa abinda annabi Musa da shi ya zo da shi, qad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair. Da Musa ce ka sani cewa wannan abin da na zo da shi na hujjoji ba wanda ya saukar da su sai ubangijin samai da ƙasa. Saboda haka ya san abin da annabi Musa ya zo da shi gaskiya ne, daga Allah yake, amma kuma ya ƙi yarda ya fito ya bayyana. To haka Abu Talib ya rayu tare da yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam duk irin wannan kariya da nuna ƙauna, annabi ma kuma ya ƙaunace shi. Amma kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari, hadisin Al-Musayyib ibn Hazan ke cewa lokacin da mutuwa ta zo wa Abu Talib, an garzaya an gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cewa ga Abu Talib yana can kwance, yana cikin lokacinsa na ƙarshe. Nabi je ya same shi tare da Abu Jahal a tsaye a kansa, da Abdullahi ibn Abi Umayya ibn al-Mughira ibn Makhzum al-Makhzumi, dan uwan matar Annabi sallallahu alaihi wasallam Ummu Salama. Suna tsaye su biyu akan Abu Talib. Annabi ya zo ya same shi ya ce ya am, ko ay am, qul la ilaha illa Allah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Faɗi kalmar la ilaha illa Allah wacce zan maka hujja da ita a gaban Allah. A wata ruwayar ashhadu laka biha inda Allah, zan zama maka shaida a gaban Allah da ita. Su kuma suna ce da shi targhabu an millati jadd abika Abdul Muttalib, yanzu ka gujewa addinin babanka Abdul Muttalib kenan, zaka kyamaci addinin babanka Abdul Muttalib kenan. Annabi yana faɗa masa, su ma suna faɗa masa haka. Da ƙarshe dai ce huwa ala millati Abdul Muttalib, shi yana nan kan addinin Abdul Muttalib. Ya mutu a haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka zo a gaya masa, annabi ya ce wa Aliyu ya je su yi ɗawainiyar binne shi. Wanda hatta sa Abdul ɗan uwansa Al-Abbas yake tambayar annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, yake cewa ammuka Abu Talib kana yahutuka afala tanfa'u, baffanka Abu Talib yayi ta baka kariya, ba za ka wani amfanar da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, Ceto na zai amfane shi, za a fito da shi sama saman ramin wuta. Munta'ilun bina alayhi min nar yaghli bihi dimaghuhu aw yaghli bihi ma dimaghuhu, sanye da takalma biyu na wuta wanda kwakwalwarsa za ta raɓaɓɓaka da wannan. Walaula shafa'ati lakana fi darki al-asfali minan nar. Ba dan ceto na ba, to da yana can can ƙasa a wuta. Saboda haka ceton da Annabi zai masa sai zanto shine ahwanu ahli nari azaban. Duk cikin waɗanda suka kafirta suka mutu a kafirci, shine zai fi kowa samun sauƙi. Wannan azabar ita ce mafi sauƙi da ake yi wa waɗanda suka mutu kafirai, to shine zai fi kowa samun sauƙi saboda wannan abu da ya yi. Saboda yadda imani yake hawa-hawa, to shi ma kafirci hawa-hawa ne. Akwai kafir kafir, namijin kafirci. Kafirin da ya mutu bayan kafircewa Allah, ya kuma gallaza wa muminai, ya cutar da su, ya zalunci mutane, ba zai zama ɗaya da kafirin da kafircinsa iyakansa ya tsaya ba, amma kuma ya zauna da mutane lafiya, bai cutar da kowa ba. Ba zai zama da wanda shi kafiri ne amma kuma bai taimakon mutane ba, wataƙila ma bai taimaka wa musulmi. To da kafircinsa amma kuma bai kai wanda yake bai cutar da musulmi ba. Saboda haka shi ma kafirci hawa-hawa ne, darakat ne. Sai Allah ce wali kullin darajatun mimma amilu, kowa yana da matakinsa na aikin da yi. Saboda cikar adalcin Ubangiji ba zai daidaita kowa da kowa ba a cikin sakamako, wani zai fi wani, wani zai fi wani. Haka nan a cikin mummunan sakamako, wato uquba, nan ma za su zama darakat ne, wasu saman wasu, ƙasan wasu. Don haka Abu Talib ya mutu bai musulunta ba. To shine yake cewa in an tambaye shi ce Abdu Manaf. Wa idan tasaba, idan kuma ya tashi faɗar nasabarsa, iftakhara bil aba, zai alfahari ne da iyaye. Idza ijtama'at yawman Quraish li mafkharin fa Abdu Manaf sirruha wa samimuha, wa in hussilat ashrafu Abdi Manafiha fa fi Hashim ashrafuha wa qadimuha. Cikin waƙensa da yake yi yake cewa idan Qurayshawa suka haɗu domin su yi alfahari da gidajensu, to fa Abdu Manafin sirruha wa samimuha. To gidan Abdu Manaf nan ne cibiyar Qurayshawa, nan ne kuma sirrin ɗaukakarsu. To yana fifita gidan Abdu Manaf sauran gidan Larabawa. Wa idza hussilat ashrafu Abdu Manafiha, to cikin ma Abdu Manaf din za a ƙara tacewa, fa fi Hashimin ashrafuha wa qadimuha, ci kuma gidan Hashim, Banu Hashim. Kaga duk wannan alfahari ne amma da iyayensa da gidansa. Wa idza dhukirat al-amwalu adda al-ibil, kuma ana maganar dukiya ne, to zai faɗi lissafin raƙumansa ne, saboda dabbobi manya da ƙanana su ne dukiyar da Larabawa a wancan lokacin suka fi mallaka, da kuma su suke alfahari, dukiya ta raƙuma da ƙananan dabbobi. Wa Salmanu idza su'ila an ismihi, amma shi Salmanu yayin da za a tambaye shi sunansa zai ce Abdullahi, shi bawan Allah ne. Wato ba zai ce shi bawan Manafi ba ne, zai ce shi bawan Manafi ba ne. Akwai waɗanda suke sa ‘ya'yansu Abdul Manaf. Manaf sunan gunki ne, sunan gunki ne. So ba suna ne na musulunci ba, suna ne na jahiliya. Wasu jin cewa suna cikin nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a ɗauka kuma wancan lokacin jahiliya ne. Saboda waɗannan Manaf ɗin da Uzza duka ababen bautarsu ne, sun ɗauke su a matsayin alloli. Don haka ba daidai ba ne bayan zuwa musulunci kuma wani ya kira ɗansa Abdul Manaf. Masu wannan sunan su sake suna. Gara ma ka ce masa Manafi kawai, wataƙila ya fi sauƙi da ka dangana shi da sunan ubudiyya zuwa ga gunki. Akwai bambanci tsakanin Abdul Manaf da Abdul Muttalib. Shi Abdul Muttalib wannan da sauƙi. Abdul Muttalib laƙabi ne na shi kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunansa na gaskiya Shaiba, suna masa laƙabi da Muttalib. Lokacin da ya taho sunan abin nan a kakansa nake nufin ce ba abin nan ba shi Abdul Muttalib, shi Abdul Muttalib sunansa Shaiba.
Muttalib kuma laƙabi ne na shi babansa Hashim. Lokacin da ya zo da shi daga Madina yana ƙarami, sai ya zo da shi ɗauke da shi akan abin hawansa, sai suka zaci mutane, sai suka zaci bawa ya siyo, suka ce ga bawan Muttalib, wato ya zo da bawansa. An gane, ba irin na bauta irin wacce ake yi wa Allah ba, aka ce bawan wani. An fahimta? To kaga da sauƙi shi akan wanda aka jingina shi zuwa ga gunki. An gane, abdu a nan kamar khadim, kamar hadimi, kamar ka ce hadimin Muttalib. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yake jingina kansa zuwa gare shi, ana nabiyyu la fakhr, ana ibn Abdul Muttalib. Shi da kansa yake cewa ana ibn Abdul Muttalib, cewa mahaifinsa Abdullahi sunan shi, amma ya tsallake jingina kansa zuwa ga Abdul Muttalib. An fahimta? So da a ce akwai mahzur a ciki, to da ba zai yi abin da so haka akwai sauƙi akan Abdul Manaf. Abdul Manaf da Abdul Uzza duk ɗaya ne, yadda aka ba aka ce Abdullata ko Abdul Manat ba, to haka nan ba aka ce Abdul Manaf ba. Wa an nasabihi, idan aka tambaye shi nasabarsa, qala ibn al-islam, ce shi ba da wata nasaba da ta wuce shi dan musulunci ne. Abil islam la aba li siwahu idza iftakharu bi Qais aw Tamim. Ni ubana shi da musulunci, ba ni da wani uba da ya wuce shi. Yayin da wasu suke alfahari da kabilar Qais ko kabilar Tamim, ni ba da wata kabila da ta wuce musuluncin da nake ciki. Saboda haka duk ƴaƴan musulmi ƴan uwan juna ne, da bal mu'minuna ikhwa, dukkan mu ƴan uwan juna ne. Nasabar musulunci ta ɗaure mu wacce ta fi nasaba ta jini. Wa an malihi, an tambaye shi wace dukiya yake tutiya da ita, bai da raƙuma, bai da zinari, bai da filaye, bai da gidaje, bai da kamfanoni. Abinda shi ya sani shine alfaqru, talaucin da ya taso cikinsa. Tun da ya taso daga garinsu yake yanayi na hidima da bauta, ba don kuma don kawai ya samu ya kai ga cimma biyan bukatarsa, ya gano gaskiya inda take. Haka da ya shigo musulunci ba wasu kuɗaɗe ya nema ya zama wani kasurgumin attajiri ba, a ya kasance tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ana ta aikin da'awa da yaɗa addinin musulunci. Saboda haka shi alfaqru shine abin da ya gada tun tasowarsa. Wa an hanutihi, aka tambaye shi ina kantinsa, ina shagonsa na kasuwanci. Qala almasjid, shi masallaci ne shagonsa. Can yake neman, yake cin kasuwar lahira, ita ce kasuwa ta asali. Duk wata kasuwa da ake ci to kuma bayan wannan ce. Wa an kasbihi, me yake tsururuta a can, da irin sana'a yake nema, yake yi idan ya samu me? Qala as-sabr, shine haƙuri. Yana so ya samu haƙuri. Wannan haƙurin shine haƙuri akan bin Allah subhanahu wata'ala, haƙuri akan barin saɓan Allah, kuma haƙuri akan kowace irin ƙaddara ta same shi. Saboda haka wannan shine abin da yake nema, kuma shine abin da ya samu, shine ribarsa ta zamansa a masallaci. Wa an libasihi, wanda irin sutura yake sanye da ita? Qala taqwa wat tawadu, wa libasu taqwa zalika khair. Wanda tufafi ne yake alfahari da su? Ce tufafi na taqwa, na kiyaye dokar Allah, na yin abin da Allah ya ce a yi da barin abin da ya hana, wat tawadu da kuma tawalu'u, ƙasƙantar da kai da rashin nuna isa da izza. Wa an wisadihi, na shimfiɗarsa, filansa da yake kwanciya a kai, ƙala asaru, shine rashin bacci da daddare, kamar yadda Allah ce tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Saboda haka shi filansa shine wannan rashin baccin, shine baccinsa, shine hutunsa. Wa an fakhrihi, da me yake alfahari? Lambar yabo ya samu, alfaharinsa ko lambar yabansa Salmanu minna. Mun ce wannan a matsayin hadisi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tabbata ba, ba ya tabbata daga maganar Sayyidina Ali, kamar yadda yake cikin Shu'abul Iman na Al-Baihaqi. Ali kuma yana cikin ahlul baitin, ko akwai wanda ya ce ba ciki, ko wanda ya fidda shi yana ciki? To ya ce Salman yana cikin mu, saboda haka ban ga wanda zai iya fidda Salman ɗin ba. Kuma dan gidan ya ce mun bai da shi dan gida ba shi. To in yana da wani abu da ake alfahari da shi, To wannan ne. Haka shi ba da wani abin da yake cika baki da shi. Wa an qasdihi, kuma menene manufarsa? Manufarsa shine yuriduna wajhahu. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhahu. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama, ka haƙurƙurtar da kanka tare da waɗannan da suke bautawa ubangijinsu da safe da yamma, suna kuma nufin fuskarsa, wato suna neman, suna yi dan shi, ba don wani abu na duniya ba, ba don wata ɗaukaka ko wata shuhura ko su samu shiga wata ganima da za su samu a wajenka ba, ba wannan ne a gabansu ba. Abin da yake gabansu shine su samu yardar Allah, su samu ganin fuskar Ubangiji ranar gobe kiyama a gidan aljanna, shine yuriduna wajha. Saboda haka shi ma yana cikin waɗannan, su ne alfuqara da suka kasance a cikin garin Madina, ba su da dangi, yawancinsu sun yi hijira daga ƙasashensu, daga garuruwansu, sun bar 'yan uwansu da danginsu, sun bar kasuwancinsu da dukiyarsu, zo sun tare a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ba su da wani abu da suke takama da shi sai neman kusanci zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da neman yarda Allah. Yana cewa shi ma wannan shine niyyarsa, ya shiga cikin wannan tawaga. Wa an sayrihi, wace tafiya kuma yake ciki? Qala ila aljanna, tafiyarsa ita ce zuwa ga aljanna. Inda ya sa gaba ba wani wuri yake niyya ya kai ba, ya samu wani mukami na ɗashi wani shugabanci, ko ya zama wani wanda za a riƙa nuna shi ɗan yatsa. A'a, shi manufarsa da wannan tafiya shine ya gan shi a gidan aljanna. Wannan shine ita ce tafiyar da ya shiga, tafiyar da ta kai shi gidan aljanna. Wa an dalilihi fi tariq, to waye yake nuna masa hanyar wanda za ta kai shi gidan aljanna? Qala imamul khalqi wa hadil a'imma, shine shugaban halittu duka, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kuma shine mai shirya da duk wasu shugabanni. To ba ya da wani wanda ya sa a gaba wanda shi zai nuna masa hanyar gidan aljanna in ba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah subhanahu wataala ya bashi ilimin da zai nuna wa ɗan adam hanyar da za ta kai shi aljanna. Wanda zai bar tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya saki tafarkin aljanna. Duk wani wanda zai nuna maka aljanna sai dai ta hanyar tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ta hanyar shi ba. Shi ba zai kirkiro da tashi hanyar ba wanda ba ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Ta ma'aiki ita ce guda ɗaya: taraktukum ala mahajjatin bayda lailaha kana hariha la yazighu anha illa halik. Nabi ya ce na bar ku akan hanya ɗaya mai haske faraƙal, da daranta da ranarta duk ɗaya ne, ba lokacin da take ake cikin duhu. Wanda yake kanta to ba zai kasance a cikin duhu ba, ko yaushe a cikin haske yake, yana gani tar. Lailaha kana hariha la yazighu anha illa halik, ba mai karkace mata sai halakakke. Wanda duk ya karkace ma wannan hanyar guda ɗaya tak, to halakakke ne. Saboda haka hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kai guda ɗaya ce, ba hanyoyi ne da yawa ba. Wanda hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Da ce wanda ita ce hanya ta guda ɗaya, ka ce musu qul hadhihi sirati wa anna hadha sirati mustaqiman qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Saboda haka hanyar Allah guda ɗaya ce, sirat ne guda ɗaya, sannan sabil ne ba subul ba, ba hanyoyi ba ne, guda guda ɗaya ce tak, miƙe take kuma ba kwana-kwana, ba wasu lunguna a cikinta, fili ne fetal ga duk wanda ya bi shi zai ga haske ne a cikinsa, babu wani abu a duhu, ba wani abu da za a barka cikin duhu ko a ce wani abu sirri ne ba za a gaya maka ba. A'a, ko me kake so ka tambaya za a gaya maka ɓaro-ɓaro, babu wani abu da ake ɓoye-ɓoyensa. Haka take, lailaha kana hariha, da abinka da zai fada a cikin wannan za ka gano inda kayanka yake ka ɗauka. Wannan ita ce hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma jagoranta shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Jagoranta shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba Abubakar ba, ba Umar ba, ba Uthman ba, Ali ba. Waɗannan su ma duka masu tafiya ne akan wannan hanyar, su ma riƙe suke da hannun wancan jagora. Duk wanda zai biyo shi ma wannan hanyar yake bi. Saboda haka can a ƙororuwarta shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Shine jagoranta, ba ta da wani wanda ba shi ba ita. Shi yasa ake cewa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idza nahnu addajna wa anta imamuna kafa bika kafa bil mataya tibu dhikraka hadiya. Wa in nahnu adlalna at-tariqa wa lam najid dalilan kafana nura wajhika hadiya. Idan muka koma da asalin waƙar zai zama kafa bil mataya tibu dhikraki hadiya. Waƙar Majnun Laila ce ya ɗauka ya istishhadi da ita anan, musamman baitin farko. Idza nahnu adlajna wa anta imamuna kafa bil mataya tibu dhikraka hadiya. Idan muka tashi tafiyar dare, addulja ko addalja bi fathi dali aw bi dammiha shine as-sayru fi al-layl. Ana cewa adlaja idza sara fi awwal al-layl, waddalaja idza sara fi akhir al-layl, waddulja huwa as-sayru fi al-layl. Tafiya cikin dare suna kiranta dulja. Nabi yana cewa fa alaikum bid-dulja fa innal arda tutwa bil-layl, ko fa innal arda bil-layli tutwa. Annabi yana cewa in za ku yi tafiya, ku yi tafiyar dare, domin ana naɗe ƙasa da daddare. Wato tafiyar dare ta fi sauri. Wanda zai yi tafiyar dare to ya fi isa ga inda yake so da wuri. Fa innal arda bil layli tutwa, hadisi ne thabit, hadisin Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Saboda haka Larabawa sukan so su yi tafiya cikin dare, musamman a farkon dare ko a ƙarshen dare. To shine nan yake cewa idza nahnu adlajna, idan mun tashi tafiyar mu cikin dare, wa anta imamuna, kuma kai ne jagoran tafiyar tamu, kafa bil mataya tibu zikraka hadiya. Wato ya ishi ababen hawan mu kyakkyawan ambatanka ya zanto mai gargada su, mai gargada ababen hawan mu. Alhadi shine wanda yake kora wato dabbobi, wani lokaci yana musu yan waƙe-waƙe haka. Dabba musamman raƙuma sukan ji daɗin muryar wanda yake kaɗa su. To akwai irin abin da suke yi na miliyoyi haka wanda sukan sa dabbobin sauri. To wanda yake irin wannan ana kiran shi alhadi bilha, ana kiran abin kuma alhuda, wa yajuzu kasr alha, alhida. Alhuda shine wannan waƙen da shi wanda yake kora raƙuma yake yi, saboda mai sauran raƙuman su riƙa sauri, suna jin muryarsa, to wani yana ƙara musu wani karsashi da wani nishaɗi, saboda haka sai su ƙara tafiya. To shi ne yake cewa idan dai muka fara tafiya cikin dare kuma kai ne jagoran tafiyar tamu, to daɗin ambatanka da muke yi ma wannan ya isa kawai ya kore dabbobinmu, ba sai mu musu wasu waƙe-waƙe ba. Ambatan sunanka da yawan tattauna lamarinka zai ƙara wa dabbobinmu karsashi. Idan dabbobin suna karsashi su ma, tunda su ma suna haye a kansu, to za su yi sauri. Wa in nahnu adlalna at-tariqa wa lam najid dalilan, in muka tafi a hanya muka ɓace, ba mu samu wanda zai dawo da mu kan hanya ba, kafa nuru wace ka hadiya, to hasken fuskar ka ya isa ya nuna mana hanyar, saboda hanyar taka mai haske ce. Saboda haka daga zarar muka kauce za mu ga mu cikin duhu, to mu ɗaga kai duk inda muka gano haske can ne hanyar, mu koma kansa. Saboda haka hasken fuskar ka ya ishe ya nuna mana hanya. To anan duka ta'aliki ne yake yi akan waccan kissa ta Salmanul Farisi da kuma muƙarana tsakanin halinsa da halin Abi Talib, da kuma yadda Allah subhanahu wataala yake tagomashinsa da rahamarsa da ni'imarsa ga wanda ya ga dama. Don haka ka riƙa yi wa Allah godiya ba iyaka a bisa hasken shiriya da ya sama a zuciyarka. Ba dan kafi kowa ba, ba dan dabararka da iyawarka da ƙwarewarka da wani tunaninka ko haziƙancinka ya sa Allah ya maka haka ba. Wani zaɓi ne daga wajensa. Miliyoyi suna nan, wataƙila wasu sun fika ƙwaƙwalwa, sun fika wayo, sun fika waye, sun fika waye, amma Allah ya bar su cikin ɓata. Wani yana bauta wa ɓera, wani yana bauta wa saniya, wani yana bauta wa mage. Suna nan kuma ji suke su manya-manyan masu tunani ne a duniya, wataƙila ma sun yi ƙere-ƙere, amma Allah subhanahu wataala ya rufe hasken basirarsu, sun kasa gane hanyar gaskiya. To kai baka ƙera ko allura ba, amma gashi Allah subhanahu wataala ya baka shiriya, ka gane hasken da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Zaka ba abin da yake kanka face ka ci gaba da yawa Allah godiya, shi kuma ya ta ƙara maka ni'imarsa, kakka bijire masa. To daga nan sai Ibn Qayyim ya kawo wannan ibarar, az-zunubu jirahatun wa rubba jurhin waqa'a fi maqtali.
A nan kissar da ya kawo cikinta akwai nuna irin girman baiwar da Ubangiji yake wa bawansa, da zaɓe shi ya bashi fahimtar addini, tare da cewa wasu suna nan sun fi shi ilimi, sun fi shi komai, amma bai basu ba. To kada ka yi abin da za ka kashe kanka, ka kashe wannan ni'imar da Allah ya maka. Shi ne ya kawo wani ibarar ta biyo baya: az-zunubu jirahatun, zunubai kamar raunuka ne, raunuka ne da suke samun zuciya. Wa rubba jurhin, tana yiwa wani raunin, waqa fi maqtalin, zai auku ne a makasa. Wato kakkare na zunubai, kakkare na zunubai, duk wani zunubi ciwo ne. Yadda ka san jikinka yana jin ciwo wani lokaci, ka yanke da wuka ko ka taka kusa ko wani ya make ka wanda zai ji maka rauni, ko wani abin hawa tun ya faɗi da shi, ko wani abin hawa ya bige shi ya ji rauni. To haka zunubai suke tare da bawa, raunuka ne suke samun ka. Duk wani zunubi to ka ɗau ka fahimci cewa wani rauni ne ya samu imaninka, samu zuciyarka. To kar ka yi wasa da shi yadda ba za ka yi wasa da kowane irin rauni da zai same ka ba. Kar kuma ka sa kanka inda wani raunin zai iya samun ka, yadda ka san cewa ba za ka je ka tare tanka ba tana tafiya ka tsaya gabanta, ko ka tare jirgin ƙasa ya kwararo ka je ka tsaya gaban sa, san ba za ka yi haka ba. To kada ka jefa kanka har ila yau cikin halaka ta zunubi. Kana ji kana gani, wani zunubin da zai zo ba ƙarami ba ne, zai jefa ka cikin halaka ne. Saboda wani zunubin yana da girma, wasu kuma ƙananan zunubai ne, amma kuma in suna taruwa to a hankali a hankali za su ja ka zuwa ga babban zunubi. To shine yace wa rubba jurhin waqa'a fi maqtalin, yana yiwa wani raunin ya fada a makasa. Makasar kuma da yake nufi yana ita ce mutum ya rasa imaninsa gaba ɗaya, ya rasa addininsa. To wannan ya fi kisa. Gara wanda za a kashe shi akan imaninsa, akan addininsa, ya mutu akan addininsa ko da ta hanyar kisa ne, da wanda zunubinsa zai kashe masa imaninsa. Saboda wannan kisa kisa ne na jiki kawai, na gangan jiki, wanda yana mutuwa shikenan. Kuma idan yana da kyakkyawan ayyuka, to wannan abin da ya riga ya ji na zafin mutuwar ya riga ya tafi kenan, sai wata ni'ima ce za ta zo ta baibaye shi wacce ba ta da ƙarshe. Da za a ci gaba da caka masa wuƙa ko a ɗau gangan jikinsa a jefa cikin wuta, duk ba zai ji ba. Ba da jurhin bi bayyitin ilam, ba zai ji wani zaraɗi ba. Amma shi wannan kisan da zunubi yake yi wa mutum, in ya yi masa, to fa wannan a lokacin da ya gama jin daɗin zunuban a nan, zunuban suka kashe shi murus, to kuma lokacin ne raɗaɗin zai fara, raɗaɗin kuma ba mai yankewa ba, raɗaɗin da bai taɓa tunaninsa ba a rayuwarsa, raɗaɗin da bai kuma raɗaɗi ba wanda zai yanke ba, a lokacin azabar za ta fara. To kaga gara wancan da wannan. To sannan malam yace law kharaja aqluka min sultani hawaka adat ad-dawlatu lahu. Law kharaja aqluka min sultani hawaka, da hankalinka zai fita daga ikon san zuciyarka, zai kubuta, zai cire kansa daga ikon san zuciya, adat ad-dawlatu lahu, to da mulkin ya dawo hannunsa, da mulkinsa ya dawo hannunsa. Wannan ibara tana nuna wa yadda mutum a zuciyarsa yake gwagwarmaya tsakanin hankalinsa da kuma san zuciyarsa. Al'aqlu wan nafs. Dan a duk dan adam yana da al'aql, yana da kuma an-nafs. Akwai al'aql da Allah ya bashi, wanda al'aql ɗin nan ya kamata ya zama shi yake da jagoranci, shi yake da mulki, daular a hannunsa take, shi yake da sultan, shi yake da ta cewa a tare da mutum. Saboda shi hankali Allah ya halicce shi don ya nuna maka hanya mai kyau, don ya shiryar da kai, ya nuna maka hanyar da take mai kyau da kuma hanyar da ba ta da kyau, ka gane bambanci tsakaninsu. Wannan shine abin da Allah ya halicci ɗan hankali tare da ɗan adam, shine li yadullahu wa yurshidahu wa yahdiyahu. Shi yasa Allah subhanahu wataala ke kiran ɗan adam cewa ya hankalta. La'allakum ta'qilun, afala ta'qilun, afala tatafakkarun, li ulil albab, li ulil nuha. Do ubangiji yake hada dan aiki nuna wa ɗan adam ya koma ya amfani da hankalinsa.
Saboda shi hankali na'ura ce da Ubangiji ya sa wa cikin ɗan adam wadda take yi masa ishara zuwa ga abin da yake daidai. Haka Allah subhanahu wata'ala ya saitinta tun asali, saiti mai kyau. Shi yasa babu inda Allah ya taɓa sukan hankali. Alqur'ani kakab Allah bai taɓa sukan hankali ba. Haka nan a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam babu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya soki hankali. Saboda shi hankali abu ne mai kyau, bai taɓa nuna wa mutum abin da yake ba mai kyau ba a bisa yadda Allah ya halicce shi. Saɓanin annafs, annafs khuliqat litashtahi lituhibba wa tahwa wa targhab. Halittar abin nan zuciya kuma annafs an yi ta dan su ta so, ta yi sha'awa, ta so, ta ƙi, ta yi kwaɗayi. Duk wani aikin zuciya ne, aikin nafs ne, aikin nafs ne ta yi wannan. Ba ta da hudud, ba ta san iyakokin abin da ya kamata ta so ba ko ta ƙi. In aka bar haka annafs yadda take, ba ta san iyakokin me ya kamata ta so ba ko ta ƙi ko ta abin nan. To amma a hankali shi yake yi mata saiti, shi yake wa annafs saiti, shi yake mata linzami, ya nuna mata gwargwadon haƙƙinta, ya ba ta haƙƙinta. Idan ta so ta karkace, ya dawo da ita. Nuna mata abu mai kyau da abin da ba ta da kyau, gwargwadon irin abin da yake tare da hankalin nan na ilimi da kuma gogewa ta rayuwa. Hankali yana buƙatar ilimi, yana kuma buƙatar khibra. Al-khibra bil hayat bi hasabi ma lil aqli min ilmin wa ma'rifa, gwargwadon abin da Allah ya bashi na ilimi da khibra, gwargwadon yadda zai yi wa zuciyar ɗan adam saiti. Don haka shi hankali shi kadai ba zai isa ba, dole sai ya samu ilimi. Kamar yadda ka san ido shi kadai ba zai gani ba sai a haske. Na'ura ce ta gani, amma in aka kashe fitilar nan sai ka shiga lalube, kai waye wannan, waye nake ji a nan, kai ne ka tashi, sai ya ɗauke maka waya baka sani ba, ga idan ka dara dara. To haka hankali yake, baya tasarrufi da wannan kasiya kuma ya zama daidai sai da ilimi, sai da ilimi. Shi yasa hankali shi kadai idan babu hasken wahayi to ba zai isa ba. Inda ba za ka bada Allah ba zai aiko annaba ba, sai ce kowa ya je da hankalinsa ya gane Allah, ya gane ya ake bautawa Allah, ya ake samun yarda Allah, ya ake kaza, ya ake kaza, sai a ba mu da hankalinmu. To amma yana buƙatar hasken wahayi. Hasken wahayi ɗin shi ne kamar hasken rana, wanda sai da shi ido kuma zai gani. Idan babu idon shi kuma hasken rana shi ma ba zai amfani ba. Ko da da hasken rana ma mutum baya gani, ba zai ga komai ba. To haka nan hankalin in ba wahayi, haka nan wahayin kuma in ba hankali shi ma ba zai isa ba. Shi yasa wanda baya da hankali ake ɗauke masa dukan wata ibada. Wanda baya da hankali ya zo ya faffasa maka waya, baya da ka iya da shi. Dan waya ka ya jefa a kwatami, ya mare ka, ba ka tashi ka ce za ka kai shi kotu ba. In kai wa samu alƙali kai zai ɗaure. Ce kai yanzu ma hukaci za ka mana. Saboda haka in ba hankalin shi kuma abin nan ɗinsa ba zai, hasken wahayi shi kuma ba zai masa amfani ba. To saboda haka ke son koda da hankali to ana buƙatar ilimi, ana buƙatar ilimi, sannan ana buƙatar gogewa ta rayuwa. Shi ma ilimi shi kaɗai in ba gogewa ta rayuwa to zai zama da matsala. Ilimi shi kaɗai yana buƙatar gogewa ta rayuwa. Gara da mutumin da yake da ilimi da yawa amma bai da gogewar rayuwa, kai gogewar rayuwa shi kaɗan kaɗan ce, gara mai ilimi kaɗan yana da gogewar rayuwa da yawa. An fahimce ni? Mai ilimi da yawa amma bai san komai na rayuwa ba, bai da gogewa ta rayuwa, bai da tajriba, bai da khibra, to ya fi cutarwa akan wanda yake da ilimi kaɗan amma yana da gogewa da tajriba. Ka san ilimi kamar magani ne. Idan ka san an baka magani, magani ne, amma ko baka da khibra yadda zaka yi ilaci da shi, baka san ya za a wace cuta ake yi amfani da wannan maganin ban, yaya gwargwadon abin da ake bayarwa, ƙarshe sai ka ba wani ya halaka ma. To haka ilimi kaɗan idan babu khibra, gara ilimi kaɗan, afuwar, ilimi da yawa idan babu khibra, gara ilimi kaɗan da khibra mai yawa a rayuwa. To hankali yana buƙatar wannan saboda yayi saitin zuciya, yayi saitin zuciya. Idan ya zanto zuciyar ta ƙwace komai, ta fi ƙarfinsa, Ta fi ƙarfinsa, shine son zuciyar. To zai dawo hankalin kuma yana mata hidima ne, zai riƙa hidimta wa zuciyar ne abinda take so, za ta ƙoƙarin ta nuna masa kyansa, shi kuma zai samu mata dalilai, dalilan da mutum zai kare kanshi daga ta'nibud damir. Saboda wani abin, kamar yadda mawaƙi ke cewa, kowa ɓata ya sani kuma kowa gyara ya sani. A ranka da kanka ka san ba daidai kake ba. To wani lokaci idan son zuciya ya yi ƙarfi akan hankali, ya rinjaye shi, ya danna hankali, to zai ƙoƙari kuma ya sa hankalin ya nema masa dalilan da zai samu kwanciyar hankali kan cewa abin da yake ba daidai ba ne. Ba wai dan ya san cewa barna yake yi kuma yake kanta, a'a, shi a zatansa zai mayar masa da shi abu mai kyau. Zuyyina lahu su'a amalihi farahu hasanan. To zai riƙa ganin abin mai kyau ne, kuma da wannan ne zai yi ƙoƙarin ya ga ya kare kansa daga zargin mutane, saboda hankalin zai ba shi hujjojin da zai gaya wa mutane cewa abin da yake mai kyau ne, ga hujjarsa, ga hujjarsa, ga hujjarsa. Hankalin zai taimaka masa. Gashi mun ɗauko bayani kuma Nura ya nuna mun lokaci yayi. Za mu tsaya a wannan gabar insha Allah, sai karatu na gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.